Hotuna da saƙonni sun cika kafafen sada zumunta na zamani na ɗaurin auren Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami tare da matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Hajiya Aisha Buhari. Duk da cewa har zuwa yanzu babu wani bayani da ya fito daga majiya mai ƙarfi cewa za a ɗaura auren malamin da kuma tsohuwar matar shugaban ƙasar. Sai dai zuwa yanzu daga cikin abubuwan da suka fi karaɗe kafafen sada zumunta na zamani da suka haɗa da TikTok, Instagram da kuma shafin Facebook da YouTube shine maganar auren Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma matar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari. Inda al'umma da dama suke ta sanya alkhairi a cikin wannan magana, wasu kuma suke ta yin maganganu waɗanda suka ga dama. Inda wasu ɓangaren mutane suke ganin wannan abu ne mai kyau malamin ya auri matar saboda kasancewarta matar tsohon shugaban ƙasa, wato kuma mai gidansa. Inda wasu kuma suke ganin wannan bai kamata ba a matsayinta na matar mai gidansa. Sai dai abin da mutane ba su sani ba shine ita soyayya babu ruwanta da wani mai gida ko kuma yaro. Take mayar da hankali kawai shine kana so na, ina son ka. Masu sauraro, yaya kuke ganin wannan soyayya da kuma aure? Menene ra'ayinku na wannan magana ta auren malamin da kuma matar tsohon mai gidansa, wato Janar Muhammadu Buhari?